Al'ummar Najeriya, kai tsaye ina bada haƙuri dangane da abin da ya faru. Mun yi bidiyo, mun yi creating ɗin AI, mun ɗaura a shafin, mun ƙirƙiri account mai suna Sultan, mun fasa.
A halin da ake ciki yanzu, an samu wani matashi wanda ya fito a manhajar TikTok wanda ya yi iƙirarin cewa wannan bidiyo da ake zargin Sultan ya wallafa akan cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ci poison kuma yana kan gadon asibiti ranga-ranga. Wannan matashin ya fito ya bayyana cewa su ne suka ƙirƙiri AI bidiyo kuma suka yi amfani da Sultan domin su ɗora ta akan shafin su na TikTok. Don haka yana neman afuwa ga gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma kamun da DSS suka yi wa Sultan dangane da tuhumarsa akan shi ne ya ƙirƙiri wannan bidiyo domin cin mutuncin Bola Ahmed Tinubu. Wannan matashin ya fito ya bayyana cewa su ne suka ƙirƙiri wannan bidiyo. Ga dai cikakken bidiyon yadda ya bayyana.
Al'ummar Najeriya, kai tsaye ina bada haƙuri dangane da abin da ya faru. Mun yi bidiyo, mun yi creating ɗin AI, mun ɗaura a shafin, mun ƙirƙiri account mai suna Sultan, mun fasta a bidiyon a cikin account ɗin. To kuma Allah ya sa wannan abin shine sanadin da har ka zo gidan shi aka kama shi. Muna ba wa jama'an Kano haƙuri, kuma mai bayyana kaina a matsayin ni ne wannan laifin, inda hali a sake shi ni a kama wani saboda ni ne mai laifi.